Sunana Ibrahim Yusuf Jidda daga nan karamar hukumar Yola ta Kudu a nan jihar Adamawa.
Na'am, kana ɗaya daga cikin matasa 'yan siyasa da suke tasowa a nan Yola ta Kudu, kuma duk wanda ya ganka, musamman ma wannan bakar hula ta nuna kuna ƙungiyar nan ta Black Cap, wato bakar hula. Mafi akasari kuma magoya bayan Malam Nuhu Ribadu ne. To gashi nan maganganu da rahotanni na nuni cewar kamar Malam Nuhu Ribadu da jama'arsa suna yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa, inda suke anti-party suke ko kuma yake kiran wasu magoya baya da su zaɓi PDP da sauransu. Ba kwa yin Sanata Aishatu Ahmad Ɗahiru Binani, wacce ta ce ita ce takara a kujerar gwamna a jihar Adamawa. Ya hakikanin gaskiyar magana yake?
To alhamdulillah, ina yi wa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokacin fatan alheri. Wanda a nan jihar Adamawa dai, in za a samu halattattun 'ya'yan jam'iyyar APC, mu magoya bayan mai girma Malam Nuhu Ribadu muna ɗaya daga cikin halattattun 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa, wanda a duk lokaci da muka samu dama irin wannan kuma muna gaya wa al'umman jihar Adamawa, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, cewa a samar da haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin 'ya'yan jam'iyya, mu zo mu haɗu mu yi abu guda ɗaya don ci gaban siyasan jihar Adamawa da kuma ci gaban jam'iyyar mu ta APC, wanda a koyaushe ana jin mu a kafafen wasa labarai, musamman in muka samu dama irin wannan, na ganin cewa muna kira daga shugabannin jam'iyyar APC da magoya bayan wannan jam'iyya da waɗanda suke takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC, ya za a yi mu kara samar da haɗin kai da goyon baya, mu zo mu yi abu guda ɗaya. Wanda ni ɗin nan, ni da kake hira da ni, na sha magana musamman a kafafen wasa labarai kamin a yi zaɓen fidda gwani, na sha ikirarin cewa duk ɗan takara da Allah ya bawa zaɓen fidda gwani, in muka shiga zaɓe da shi lami lafiya, za mu kada mai girma gwamna da yake kan kujera tun 11 na safe, wanda in akwai haɗin kai da fahimtar juna. Wanda Allah ya zo ya ba ma matan nan takara, ita take riƙe da tikiti, sai aka zama da siyasan wani abu na daban, wanda mu matasan 'yan siyasa na wannan jam'iyya kuma ba mu ji daɗin wannan ba. Duk da ƙarancin shekarunmu, akwai abubuwa da ya yi ta gudana wanda muna ganin cewa hakan ɗin bai kamata ya kasance ba, sabida To bayan da za a yi allase ne, gwamna ake nema a jihar Adamawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC, a ce kuma ba za a tafi da shugabannin jam'iyyar APC na jihar Adamawa ba, wai ba a yarda da su ba ko ba amince ko ba a aminta da su ba.
Kamar menene?
Kuma babu manya da ake cewa stakeholders na wannan jam'iyya tamu a jihar Adamawa, yawancinsu ba a yarda da su ba, ba tuntube su ba. Akwai manya-manyan kungiyoyi da ya kamata a tuntuba a zo a yi abu guda ɗaya. Akwai matasan 'yan siyasa, akwai iyayenmu mata, wanda matan nan tana riƙe da tikiti ɗin nan, tana ganin cewa ta fi ƙarfi ta je ta roki wane, ta fi ƙarfi ta tafi da wane. Shugabannin jam'iyya wanda mun sani dai kunne dai bai taba wuce kai ba, kuma ba zai taba wuce kai ba, wanda shugabannin jam'iyya ɗin nan su suke da hurumin yin abunda ake cewa delegate, abunda ake cewa, what do you call it? Abunda ake cewa agent na akwatuna, wanda hurumin shugabannin jam'iyyar APC ne su kawo delegate waɗanda za su kula musu da wannan kuri'u da talakawa za su jefa. Amma matan nan ta kenkeshe kasa, ta yi amfani da dama da ƙarfi da take da shi, ta hana shugabannin jam'iyya yin wannan agent ɗin nan.
Ibrahim Yusuf Jidda, kana wannan maganan, shi Mr. Ismaila Tadawus da ke zama shugaban wannan jam'iyyar APC a jihar Adamawa yana tare da ita kuma yana goyon bayanta da wasu jigajigan wannan jam'iyyar. Kawai za a iya ce watakila ku wasu shugabannin jam'iyyar ne da suke ɓangaren Malam Nuhu Ribadu ba sa goyon bayanta.
Babu wasu shugabannin jam'iyya a jihar Adamawa na APC da suke ɓangaren wane ko kuma suke ɓangaren wance. Wanda in za mu yi wa shugabannin jam'iyyar APC adalci a nan jihar Adamawa dai, mun san kowane ɗan takara nasu ne. Bayan da aka yi zaɓen fidda gwani aka samu wanda aka ce ya lashe zaɓen, kuma ina da tabbacin cewa shugabannin jam'iyyar APC gaba ɗaya sun je sun mata barka, sun ba da shawarwari da ya dace kuma. Amma ita da kanta ta nuna bata yarda da su ba, bata amince da su ba, bata shawara da su, bata yi aiki da su ba, bata tafi da su ba. Matasan 'yan siyasa ba a damu da su ba, stakeholders namu ba sa su a tafiyan ba, suna gani kawai su za su yi gwamnati ko ta halin kaka, wanda da bakinta kuma ta faɗi wasu maganganu da ba sai na maimaita ba, al'umma sun sani, wanda ba haka mu muke tsammani da zato ya kasance ga ɗan takararmu na APC a nan jihar Adamawa ba.
Amma wanda Ibrahim Jidda, me yake faruwa ne tsakanin magoya bayan Malam Nuhu Ribadu da ita Sanata Aishatu Dahiru Ahmad Binani, wanda kuma dukka kusan masu, kamar yadda kalmar Hausawa suke cewa dodo ɗaya ke wa tsafi, dukkan ku 'yan jam'iyyar APC ne, 'ya'yan jam'iyyar? Me zai hana ku sana ku haɗa kai? Wannan kaji yau ana ce kuna fita ku ce a kori Binani a jam'iyya, wasu su ce a Malam Nuhu Ribadu ba abun da ya yi da ma magoya bayansa, wai wasu daga 'yan gidansa sukan fita su yi magana har da zargin mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado Kashim Shettima da sauransu.
To alhamdulillah, ba abun da yake tsakaninmu da su. Kasan siyasa ana cewa interest ne, wanda mu mun so da a ce Malam Nuhu Ribadu ne ya samu wannan tikiti, za mu zo mu samar da haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin duk 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa, wanda haka muke fata wa duk wanda ya samu tikiti ɗin nan. Wanda a lokacin da aka ayyana ta ko kuma aka bata wannan tikiti ɗin nan, mun yi ta jira yaushe za a samar da haɗin kai da fahimtar juna, mu zo mu yi abu guda ɗaya a siyasar jihar Adamawa, musamman a jam'iyyar APC, wanda an yi ta jira ba waɗanda aka tuntuba, sai ma waɗanda ake kara ɓatawa. Ana ƙoƙarin shiga zaɓe ne fa, a ce wane bai iya ba, wane bai kai ba, ba za mu tuntubi wane ba, wane ka ko ya tuntube mu ma ba za mu tafi da shi ba. Wanda a tunanina, a matsayina na matashin ɗan siyasa mai ƙarancin shekaru, ya kamata da in an zo kafa gwamnati ne sai a ce wane ya taɓa yin kaza, wane kuma ya yi mana kaza, mu hana shi kaza. Amma in za a shiga zaɓe ne ko kuma kamin zaɓe, a rungumi kowa da kowa, a samu a kafa gwamnati, a samu a cimma gaci. Amma wannan matan mu muna tunanin cewa ma ta zo ta wargaza jam'iyyar APC ne a jihar Adamawa, ko kuma ta karɓi kwangilan rusa jam'iyyar APC a jihar Adamawa, wanda mu matasan 'yan siyasa ba za mu yadda ba. Ta inda zaka ga alamun cewa ta zo rusa wannan jam'iyya ko kuma ta rusa, shine ta ce bata yarda da shugabannin jam'iyyar APC na jihar Adamawa ba, wanda ta ɗauki logon jam'iyya, ta ɗauki sunan jam'iyya tana yawo da shi, kuma ta ce bata yarda da shugabannin jam'iyya ba. Ina ka taɓa ganin kunne ya fi kai? Ba yanda za a yi kina takara a jam'iyyar mu ki ce kuma baki yarda da mu ba. Da su waye kika yarda? Kuma a tafiyan matan nan kuma coordinator ya fi shugaban jam'iyya. Ba a taɓa yin siyasa haka ba, Allah sai ne. A karamar hukumar Yola ta Kudu kuma matan nan ita ta haddasa husuma tsakanin ciyamomi biyu da ake ikirarin ana da su a karamar hukumar Yola ta Kudu.